Mu san tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin wannan yanki namu na ƙasar Najeriya, ko wannan yanki namu na Afirka, ko sauran ɓangarori da suke a duniya baki ɗaya. To jama'a, yau za mu duba tarihin yadda Turawa suka kafa mulkin mallaka a Najeriya. Da farko dai, tarihi ya tabbatar cewa tun shekara ta 1861, wato 1861 a Turance, ƙasar Ingila ta fara kafa mulkin mallakarta a yankin da ake kira a Najeriya. A wannan shekara ta 1861, ƙasar Ingila ta ayyana yankin Lagos a matsayin yankin mulkin mallaka wanda ta sa wa suna Crown Colony, wato yanki ƙarƙashin ikon Ingila. Tun daga wannan lokaci ne Ingila ta himmatu wajen ganin ta mamaye dukkan yankunan da ke kudu da kuma arewa da kogin Niger. Daga shekara ta 1862 har zuwa shekara ta 1900, wato 1800 a Turance, Turawan Ingila 'yan leƙen asiri da 'yan yaɗa addinin Kiristanci da kuma 'yan kasuwa sun shiga saƙo da lungu na arewaci da kudancin Najeriya domin ganin sun share fagen mulkin mallakar da Ingila take son ta yi a Najeriya. A shekara ta 1885 an gudanar da wani taron ƙasashen Turawa wanda ake kira da Berlin Conference, wanda taro ne da ƙasashen Turawa suka halarta kuma ya gudana a babban birnin ƙasar Germany, wato Berlin. A wannan taron wanda ya gudana, ƙasashen Turawa sun tattauna yadda za su mamaye ƙasashe ko masarautu da suke a yammacin Afirka da sauran yankin Afirka, ciki har da yankin da ake kira Najeriya a yanzu. A wannan taron, ƙasashen Turawa suka raba Afirka tsakaninsu kuma suka raba ta yanki-yanki domin su kafa mulkinsu na mallaka. To a nan rabo ne ƙasa da ake kira yankin da ake kira Najeriya, wato yanki na kudanci da arewacin kogin Niger, ya faɗo a kasan ƙasar Ingila. Tun daga shekara ta 1885 ƙasar Ingila ta ci gaba da ƙoƙarin kafa mulkin mallakanta a yankin da ake kira Najeriya, wato masarautu da dauloli da suka haɗa da daular Sokoto, wadda ta ƙunshi ƙasashen sarakuna irin su Kano, Katsina, Zazzau, Bauchi da ƙasar Nufawa ta Bida, da kuma yankin Borno, da kuma kudanci na kogin Niger, wato yankin ƙasashen Yarabawa Ibadan, da yankin Oyo, da yankin Benin, da kuma yankin bakin teku na Niger Delta, ƙasashen wato Kalaba da ƙasashen Inyamurai. Duk Turawa sun rubuta su a matsayin yankunan da suke so su mamaye kuma su mai da su ƙarƙashin ikon Ingila. Tarihi ya tabbatar cewa a shekara ta 1897 ƙasar Ingila ta kafa rundunar sojoji mai suna West African Frontier Force, wadda aka ba ta umarnin ta cinye duk wata masarauta da ke ƙarƙashin iko na Ingila a tun wannan taro na Berlin. Don haka ne daga shekara ta 1897, 1897 a Turance, zuwa shekara ta 1903, 1903 a Turance, rundunar West African Frontier Force ƙarƙashin Turawan Ingila da kuma wasu daga cikin 'yan Afirka ta yi ƙoƙari wajen mamaye masarautu irin su yankin masarautar Benin, ƙasar Nufe, ƙasar Ilorin, ƙasar Kwantagora, ƙasar Kano da kuma daga ƙarshe ƙasar Sokoto, wato babban birni na daular Sokoto. Daga nan ne ikon Ingila ya samu gindin zama a shekara ta 1903, kuma daga wannan lokaci Turawa suka samu gindin zama wajen kafa mulkinsu na mulkin mallaka. Don haka ne ma aka turo gwamna, wato mai kula da yankin arewacin Najeriya, wato Northern Nigeria Protectorate, kuma aka naɗa Sir Frederick Lugard domin ya zama shugaban yankin arewacin Najeriya wanda zai kafa mulkin mallaka. To jama'a, a shirinmu na gaba sai ku saurare mu domin jin tarihin yadda asalin sunan Najeriya ya samo asali. Sai kun ji mu a shiri na gaba.